Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Duk wanda aka bashi appointment ko aka bashi matsayi, an bashi ne domin ya taimaki 'yan jam'iyya, ya taimaki al'umma.
Ina kira da 'ya'yan jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, na sa kuɗi ₦10,000, idan minti 10 jar hula ta wuce.
Maganar jam'iyyar NPP ka basu, za su zo su kare kansu da kansu.
Madadin Fulanin Afirka muna godewa Distinguished Senator Kawu Sumaila da miƙewa da ya a majalisa yake jajircewa akan a fitar da haƙƙin Fulani.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ahmad Rabiu Jayan ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Batun mafi ƙarancin albashi dai da alama nan ba da jimawa ba komai ka iya zuwa ƙarshe. Duba da yadda a wannan rana ministan kuɗi Wale Edun ya gabatar da rahoton mafi ƙarancin albashin ga shugaban ƙasa. Rahoton dai wanda kamar yadda shugaban ƙasa ya buƙata ya ƙunshi irin kuɗaɗen albashi da gwamnatin tarayya za ta biya ma'aikatanta a kowane wata. Idan za a tuna dai, ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta gabatar da buƙatar mafi ƙarancin albashin na sama da ₦400,000, wanda ita kuwa gwamnatin ke cewa ba za ta iya biyan waɗancan kuɗaɗe ba, wanda hakan ta sanya ƙungiyar tsunduma yajin aiki da ta jingine shi zuwa mako guda, wanda idan hakan su bai cimma ruwa ba za su ci gaba da gudanar da yajin aikin. Duka dai wannan dambarwa ba ta rasa nasaba ne da yadda ake ganin kayan masarufi na ƙara shillawa zuwa tashin goron zabi, wanda wasu masana ke cewa batun na da alaƙa ta kai tsaye da tashin farashin dala Amurka baya ga cire tallafin man fetur da shugaban ƙasa ya tun a watan Mayun bara, wanda fadar shugaban ke ƙara bugar ƙirji tare da faɗin har yanzu tana nan kan matsayarta, babu batun dawo da wancan tallafi. Hakan dai yana zaman martani ne ga waɗanda ke cewa akwai wasu kuɗaɗe da suka tasamma naira miliyan dubu sau dubu biyar a matsayin tallafin bayan fage, da wasu ke cewa an saka waɗancan kuɗaɗe ne ta barauniyar hanya a kasafin kuɗin wannan shekara. Cikin sanarwar da mai magana da yawun shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya fitar, ya bayyana cewa waccar jita-jita ba ta da tushe ballantana makama, a don haka har yanzu babu sauran tallafin man fetur. Masana dai na cewa na daga cikin abubuwan da suka ƙara wa talakan Najeriya shiga cikin yanayin rayuwa akwai wannan batu. Ko da dai gwamnatin na cewa ta yi hakan ne domin dai samar da ci gaba mai ɗorewa a Najeriya, wanda yanzu haka 'yan ƙasar ke ci gaba da zuba idanu wajen ganin irin ayyukan da za su sharɓa a madadin wancan tallafi. Gabanin wannan dai bari mu leƙa majalisar dattawa, inda a yayin wani zama da majalisar ta yi a baya-bayan nan, wakilin kudancin Kano Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya bayar da kariya ga Fulani dangane da wani zargi da guda cikin mambobin majalisar ya kan kabilar ta Fulani. Kariya ce dai da Kawu Sumailan ya ce ba daidai ba ne a jingina harkokin rashin tsaro ga Fulani, domin kuwa su ma 'yan Najeriya ne kamar kowa. Wannan dai ta sanya ahalin yankin na Kano ta Kudu nuna farin ciki tare da faɗin kawun ya cika gwarzon wakili. Farawa da Isiyaku Autan Kawu Gamarya.
Mun zo mu yabi Distinguished Senator Kawu Sumaila abubuwan da yi wa Fulanin Afirka, domin abin da ya yi akan wannan majalisa ruwa mutane ne suke so su mai da Fulani 'yan ta'adda. A Fulani abin da Distinguished Senator Kawu Sumaila yake cewa kuma, amma abin da muke so su gane cewa a Fulani akwai mutanen kirki. Don haka mu a madadin Fulanin Afirka muna godewa Distinguished Senator Kawu Sumaila da miƙewa da ya a majalisa yake jajircewa akan a fitar da haƙƙin Fulani a majalisar ƙasar nan. Yomi yetta Distinguished Senator Kawu Sumaila kuma waɗini Fulɓe fombina birni, kuma Fulɓe Afirka gaba go'o moɗon, ummoɗon kinnon o dottijo, ummoɗon kuma gaɗanon mo du'are iko fooɗi e lesdi ndi, ko mo watta mo jajirci e dow Fulɓe fombina birni, mo jajirci e dow Fulɓe Nigeria gaba go'o. Raaru Fulɓe fuu ton to ɓe goni, eɓe goodi e nder majalisa dottawa, eɓe goodi e nder majalisa tarayya, amma wala ton ummiɗo wolwi e dow Fulfulde. He o distinguished Senator Kawu Sumaila, hanko ɗo ummi wolwini Fulfulde, meti e dow Fulfulde. Ngam non Fulɓe fombina birni gaba go'o moɗon, Fulɓe Nigeria fuu nano e Fulfulde nde, gurtowoɗon getton o dottijo. Non no mo wurtoyi, mo waɗi taka ƙoƙari e dow Fulɓe fombina birni, mo wurtoyi mo waɗi taka ƙoƙari e dow Fulɓe Afirka, mo waɗi taka ƙoƙari e dow Fulɓe gonɓe e Nigeria. Muna godewa distinguished Senator Kawu Sumaila akan ƙoƙarin da ya yi akan Fulanin Najeriya, akan Fulanin Afirka gaba ɗaya. Ya ƙoƙarin kare musu mutuncinsu da muhibbarsu da kimarsu da darajarsu.
Ba wai ga Isiyaku Autan Kawu ga Maryaba, shi ma dai Isa Iwere daga ƙaramar hukumar Sumaila shigowa ya da jinjina.
Gode wa mai girma Sanata Kawu Sumaila, sanatan Kano ta Kudu, domin a Najeriya gaba ɗaya babu sanata irinsa. Kai gaba ɗaya ma wanda aka zaɓa, mu da ɓangaren mu Fulani ba mu ga mai muhimmancin sa ba, domin shi kaɗai ne ya tashi yana kare haƙƙin Fulani, yana kare jinin Fulani. Domin an tashi a majalisa ana so a yi doka ta mai da Fulani makiyaya, shi kaɗai ne ya tashi ya ce bai kamata a yi ba, kuma hakan ba doka ba ne. Amma gwamnonin da aka zaɓa Fulani masu ikirari su Fulani ne, sanatoci, 'yan majalisu gaba ɗaya ba su da muhimmanci mu dai a gurin mu Fulani. Saboda haka muna addu'a ga wannan ɗan taliki, Allah Ubangiji ya cige masa gaba, Allah ya masa jagoranci, Allah ya bashi abin da yake nema duniya da lahira, Allah ya mai da shi gwamna nan gaba, ya mai da shi shugaban ƙasa domin zaman lafiyar mu na ƙasa gaba ɗaya da kuma ma Afirka gaba ɗaya. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Dole mi ummo mi yetta e matsayi am Pullo, ɓiɗɗo Pullo, dole mi yetta o e ɗalikijo dariɗo ceto to Fulɓe daga nder matsala ɗum woni nder. Gimbo e Najeriya kabra ɗon gwamna en Fulɓe, sanata en Fulɓe, ɗan majalisa en e tarayya Fulɓe, ɗan majalisa en jiha ɓe Fulɓe, amma kowa heni ummo ɓe hanyum e Pullo, ɓiɗɗo Pullo, amma wala ko amfani Fulɓe. Daga ni um waɗi demokradiyya, mi yi'ayi neɗɗo ummiɗo e kaaro haƙƙi Fulɓe ko ƴiiƴam Fulɓe ira Sanata Kawu Sumaila. Allah ardanomo yeeso, Allah lattinamo gomnajo ɗo yeeso, lattinamo ardoto ndi leydi, ndi leydi jooɗo jam. Gimbo to waɗi ɗum doka, to ai na Najeriya tan ɗum husinani ba, lesdi gaba goo ɗum husinani. Gimbo ko to yaɗa e woodi Pullo, Fulɓe bo ɓe ndinday girisku maɓɓe, eɓe kaaro marle maɓɓe. Gimmajum ira sanatajo Kano ta Kudu ko miya Kano Najeriya gaba goo, mo ummike mo kaaro ƴiiƴam maɓɓe. Allah ɓeydanamo mangu, Allah daranomo.
Isa Iwere kenan ɗan Fulani daga ƙaramar hukumar Sumaila. Wala Allah kuma irin wannan jajircewa ta Sanata Kawu Sumailan ya sanya muka jiyo shugaban ƙungiyar nan ta Babu Aro Babu Ɗani, wato matashi Salisu Ado Kwaɗo, na cewa su kam sai san barka.
Duk mutumin da ike Najeriya ko ike yankin Kano ta Kudu ko ike jihar Kano ya san Kawu wakili ne, kuma ya san Kawu mai jajirtaccen wakili ne, kuma mai kula da wakilcin al'umma. Dan burin mai girma distinguished Senator Abdulrahman Kawu Sumaila ya taimaki da ta afaifai, ya taimaki al'umma, ya taimaki babu ba yaro. Dan mai girma zaɓen sanatan Kano ta Kudu, shi burinsu ya taimaki al'umma, ba burinsu izmala la aiki a gaban babban riga ba, kamar na tsohon wancan sanatan yake danna aiki a gaban babban riga. To gashi mai wancan tsohon sanatan ya ci taliyar ƙarshe. Shi yasa muka ce wallahi in baka taimake mu ba, baka isa mu taimake ka ba. Yau gashi mai girma Kawu Sumaila wata 11 ta fi ƙarfin shekara 16 a yankin Kano ta Kudu. Kaga mai girma Kawu Sumaila ya bunƙasa mu da abubuwa iri-iri a yankin Kano ta Kudu. Me za mu ce da wannan sanata? Ya taimake mu ɓangaren titi, ya yi mana gadoji gadoji, sannan ya yi empowerment. Mai girma zaɓen sanata, masu babura sun amfana, masu mota sun amfana, mata da maza, ko masu keken ɗinki sun samu, masu injin markaɗe sun samu. Kaga mai girma Kawu Sumaila, masu kuɗi ma sun samu, sun samu ya rabauta da abubuwa iri wasu an ba su kuɗi. To don haka ne za mu ce wannan sanata ya zo ya bi tsangayen mu na local government 16, ya duba ya taimaki gun da ake karatun Alkur'ani wannan zaɓen sanata. Haka ya zo ya duba inda ake makarantun mu na boko, ya taimaki al'umma. Haka asibitan mu na yankin Kano ta Kudu ya dudduba, wasu an gyara su kuma ana za a gyara su. Haka masallatan mu na yankin Kano ta Kudu ya dudduba wasu, wasu kuma an gyara su. Dan mai girma zaɓen sanata mai kamar zuwa kan aika. Dan wannan sanata, dan Allah dan Annabi ku ci gaba da masa addu'a, za ku gani za tankaɗo muku aiki, aikace aikace na raya ƙasa domin mu dogara da kanmu. Wannan sanata burinsa ya ci gaba da malala mana aiki, ba ya malala aiki a gaban babban rigarsa ba, kamar wancan tsohon sanatan da ya ci taliyar ƙarshe. Allah duk abin da mai girma sanatan Kano ta Kudu ba zai iya ba, Allah ka iya masa. Allah duk mutumin da zai ka hasada da kushe akan zaɓen sanata, Allah ka waje da shi, Allah ka bashi ikon abin da zai taimaki al'ummar Kano ta Kudu. Yadda muka zaɓe shi ban Allah nan, Allah ka bashi ikon da zai kyautata mana, dan burinsa ya taimaki al'umma. Mai girma nan Kawu Sumaila, ai tun da ake sanata ba taɓa sanatan da ya taimaki al'umma irin wannan sanatan Kano ta Kudu mai girma zaɓen Kawu Sumaila ba. Dan mai girma Kawu Sumaila in ya tayi dukan kuduri, duk wanda yake Najeriya sai ya mori kudirin da zai tura shi. Haka musamman kana jihar Kano ko kuma yankin Kano ta Kudu, dole kai amfani da wani abun da ya tura majalisa. Dan haka mu al'ummar Kano ta Kudu, local government 16, mun jawo 'yan Najeriya kaɓakin arziki domin su more shi. Yau mai girma Kawu Sumaila ya tura kuduri a majalisa. Bola Ahmad Tinubu, mune maka godiya, ka karɓi kudirin zaɓen sanatan Kano ta Kudu Abraham Kawu Sumaila. Babu abin da za mu ce da kai sai dai Allah ya saka Alkhairi. Dan damu mai kamar zuwa kaika da za a sami irin su Kawu a Najeriya kamar mutum biyar, wallahi da al'ummar da suke Najeriya fatara ba za ta yau ba, haka talauci bai dawo ba, haka ci gaba na yankin Najeriya dole ne mu same shi. Anan nake ƙara kira ga ɗan majalisar ƙaramar hukumar Kibiya da kuma ɗan majalisar ƙaramar hukumar Rano da ku yi koyi da Hafizu Gambo na Bunkure. Yau gashi ya zo yin famin ajiya, ya bada ta faifai, ya taimaki al'umma, ya yi rabon motoci, ya yi rabon babura, ya yi rabon injin markaɗe, sannan ya zo ya yi rabon jari jari. Dan Allah dan Allah muna kira da ku kuma da ku zo ku yi mana empowerment, ku taimaki al'ummar ku a ƙaramar hukumar Kibiya yadda muka zaɓe kuma ku faranta mana. Da haka muna kira da ku dan Allah dan idan kun ji ku zo ku taimaki al'ummar ku.
Salisu Ado Kwaɗa kenan, shugaban ƙungiyar Babu Aro Babu Ɗani a yankin Kano ta Kudu. Kuma gabanin mu baro wannan yanki, tun a jiya Laraba an gano yadda wakilin ƙaramar hukumar Bunkure a zauren majalisar dokokin Kano, wato Honorable Hafizu Sharif Gambo, ya gabatar da wani rabon tallafi ga al'ummar yankin wanda suka haɗar da motoci, babura da kuma tallafin jari. Kuma jim kaɗan bayan kammala wancan taro an jiyo guda cikin matasan yankin, Suleiman Torankawa, na cewa sai godiya dangane da wakilcin na Honorable Hafizu.
Godiya ta musamman ga zababben dan majalisar dokoki na ƙaramar hukumar Bunkure, Honorable Hafizu Gambo Sharif Gurjiya, da irin wayannan kabakin arziki da ya kawo ƙaramar hukumar Bunkure na empowerment mai matuƙar tarihi wanda ba a taɓa yin sa a ƙaramar hukumar Bunkure kamar wannan ba. Daga hawansa na farko ya kawo motoci yau mutum huɗu: akwai Honorable Bashir Mai Gari, akwai Honorable Ismaila Gurjiya, akwai Injiniya Ahmad Ishaq Gwaneri, akwai Honorable Isa Chabi Kumriya. Akwai babura da ibara sama da guda 10, akwai kuɗaɗe sama da naira miliyan 53, wanda duk akwati an zaɓo jajirtattu mutum bakwai bakwai akwatunan mu na ƙaramar hukumar Bunkure gaba ɗayansu, da kuma shugabanci na mafarauta da elders da ƙungiya ta mata da kuma ƙungiya ta 'yan social media, mafarauta da 'yan social media na rediyo, da kuma kwamiti na aramomi, su ma duk ya haɗa su. Wannan empowerment ya haɗa da kowace ƙungiya da take faɗin ƙaramar hukumar Bunkure. To ba abin da zamu ce da zababben ɗan majalisar mu na ƙaramar hukumar Bunkure sai godiya. Allah ya saka masa da alheri. Mai girma gwamna, wannan ɗan majalisa ta mu ka riƙe shi hannu bibbiyu, yayi abin da ba a taɓa yi a ƙaramar hukumar Bunkure ba. Hawansa a ce shekara ɗaya ka kawo irin waɗannan abubuwan, ban jin akwai wani ɗan majalisa da ya taɓa iya aka zaɓe shekara ɗaya ya taɓa kawo irin wannan kaɓakin arziki. To Allah ya saka maka da alheri, Allah ya saka maka da alheri, muna godiya, Allah ya saka da alheri, Allah ya taimaka. Daman tun kwanakin baya ana ta shirye-shiryen za a yi wannan empowerment, ba mu taɓa tunanin ma wannan abin zai kai ga haka ba. Yanzu kuma aka ce gashi mai girma ɗan majalisar nan ya kawo abu sama da naira miliyan 53. Wannan gaskiya abu ne wanda ya kamata a yaba masa, ya cancanta a yaba masa, ya cika gwarzo. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah kuma ya bashi ikon ci gaba da sauke wannan nauyi da Allah ya dora masa. Yanzu ma akwai abubuwa da suna nan ya ne iske so zai bijiro da su na constituency project, gyaran makarantu ne da hanyoyin mu da suke buƙatar gyara. Kwanan nan ma an je wasu yankunan namu an a'auna hanyoyi, ana nan duk an sa su a cikin lokacin Allah sabon shekara muke tunanin za a ci gaba da kama yin aiki. Allah saka masa alheri.
Suleiman Torankawa kenan, guda cikin matasan jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Bunkure, wanda kammala jawabin nasa ke da wuya sai muka jiyo Hajiya Gaji Tela Kumurya da ke zaman kansilar riƙo a mazaɓar Kumurya, ita ma na nata tambihin.
Akan wannan empowerment da Honorable Hafiz Gambo Gurjiya ya yi, godiya ta musamman da wacce ba za mu manta ba da ɗan majalisar mu, jagoran mu, Honorable Isa Musa kuma da ira mota da wannan zundume miyan mota. Sannan bayan haka da matan mu na akwatuna akwatuna da matasan mu da suka rabauta da kuɗaɗe daban-daban daban. Saboda haka Allah ya taya masa, Allah ya sa itai itai itai, Allah ya saka mu da alheri. Ƙungiyar mafarauta, ƙungiyar 'yan social media, ƙungiya mata ta garin Kumurya da kewayenta, muna godiya. Allah ya saka da alheri, Allah ya taya, Allah ya taya, Allah ya sa baɗi ninkin ba ninkin ba ninkin ba ninki itai itai.
Hajiya Gaji Tela kenan, kansilar riƙo a mazaɓar Kumurya a ƙaramar hukumar Bunkure, wanda kuma da shi ne za mu leƙa jam'iyyar APC, inda matashi Abdulwahabu Yoyo ke cewa shugabancin jam'iyyar na yin abin da ya kamata tun daga matakin ƙasa har zuwa ƙaramar hukumar Dawakin Kudu.
Yau jirgin Imamu Basiru ya tashi da Abdulwahabu Ayuba Oyoyo Baba ya dira a gidan jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa, ya shiga jihar.
Kano ya shiga jam'iyyar APC ta ƙasa. Godiya ta musamman ga shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje da shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano ɗan sarki jikan sarki, Allah isaka muku da alkhairi. Idan ka taho ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa, Allah isaka shugabanninmu na jam'iyyar APC tun daga kan Mustapha Awalu da sakatarensa Tasi Barisa, Allah isaka muku da alkhairi. Yau inda ake ta ƙoƙarin gyara jam'iyyar APC, ake ta haɗo kan jama'a ba dare ba rana, Allah isakawa Honorable Mustapha Bala Dawaki da alkhairi, tsohon ɗan majalisar tarayya wakilin Dawakin Kudu da Warawa Dambu mai hawa uku. Yau jam'iyyar NNPP mai kayan marmari a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa, sai dai Abdul Wahabu ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Irin halin da jam'iyyar NNPP ta shiga ciki, ina kira da 'ya'yan jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, na sa kuɗi ₦10,000, idan minti 10 jar hula ta wuce to zan ba da ₦10,000 a ƙaramar hukuma Dawakin Kudu da Warawa. Godiya ta musamman ga Alhaji Sani Umar Falanti, Allah isaka Falanti na gidan ruwa da alkhairi. Godiya ta musamman ga Abba mai fandisho, Allah isaka maka da alkhairi. Godiya ta musamman ga Abdul Wahabu wanda aka fi sani da mai gari, wanda yake a Hizba, wanda yake ba da gudunmawa a jam'iyyar mu ta APC a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa, ƙarƙashin jagorancin ƙungiya wacce suka kawo da Alhaji Hamisun Tamo, Allah isaka muku da alkhairi. Ƙungiyar nan ta mai gidan ruwa dawo dawo wacce Falanti yake jagoranta da shi da Abdul Wahabu wanda aka fi sani da mai gari, da kuma Abba mai fandisho, da Abdullahi wanda yake Alhadin Makole wanda aka fi sani da Alhaji Abdullahi dan Dawaki wanda yake da kamfanin fiye wata Alhadin Makole, Allah isaka muku da alkhairi. Ku ci gaba da ƙoƙari, 2027 APC za ta dawo a jihar Kano a Dawakin Kudu da Warawa. Mai gidan ruwa shine zababben ɗan majalisa a Dawakin Kudu da Warawa 2027.
Honorable Abdulwahab Ayuba Oyoyo kenan ɗan jam'iyyar APC. APC da matashi ba da masu ɗorayi ke cewa ya zama wajibi su ya ba wa Sanata Barau Jibrin bisa yadda yake taimakon 'yan jam'iyya. Ko da dai ya ce akwai buƙatar tunawa da Honorable Uwaisu Ala Kumuriya.
A siyasar jihar Kano dole mu ringa kira, muna kira da a kula da magoya baya masu ƙaunar ka dan Allah, masu kishin al'umma. Ina tabbatar maka da cewa yau a fadar mai girma Sanata Barau Jibrin, bawan Allah karimi, dan mutunci, dan daraja, dan manyan mutane, ina tabbatar maka da cewa mai girma Sanata Barau Jibrin ana kitso da kwarkwata irin su Uwaisu Ala Kumuriya, su ne bayan Allah masu ƙaunar ka na tsakaninsu da Allah, masu zuwa su ɗauko dukiyarsu su ringa bawa al'umma saboda ƙaunar mai girma Sanata Barau Jibrin. To mai girma Sanata Barau Jibrin, kai wa girman Allah, aiwa Muhammadu Rasulullahi, a zauna da Alhaji Uwaisu Ala Kumuriya saboda hidimta al'umma, saboda taimakon al'umma. Muna tabbatar maka da cewa yau a garin jihar Kano Uwaisu Ala Kumuriya ba shi da kujerar komai a gidan mai girma Sanata Barau Jibrin, amma yakan iya ɗauko dukiyarsa ya ce ku fito ku faɗa aikace aikacen da mai girma Sanata Barau Jibrin yake. Yau ina tabbatar maka da cewa lafazi babu wani ɗan siyasa da yake ɗauko dukiyarsa yake cewa a kare mutuncin wanda bai bashi kujerar komai ba irin Uwaisu Ala Kumuriya, mutumin da abun kura. Ina tabbatar maka da cewa a siyasance in dai ƙauna ce ta cikin jam'iyyar APC, wallahi azimu mai girma Sanata Barau Jibrin ba shi da hadimi irin wannan bawan Allah Uwaisu Ala Kumuriya.
Gwamnatin jihar Kano ta cika shekara guda, an jiyo ka a baya kana kare ta, shin ya abin?
Maganar jam'iyyar NPP ka bar su za su zo su kare kansu da kansu. Muna tabbatar maka da So in gaya maka cewa ai jam'iyyar NPP ina tabbatar maka da cewa bata san darajar masoyi ba.
Jiyo ka fa kana kare ta a baya.
Shi isa muke kira da mai girma Sanata Barau Jibrin, kai kafa da kafa mai girma Sanata Barau Jibrin a kira Uwaisu Ala Kuburi a zauna da shi. Yau mun kare gwamnatin Abba Kabir Yusuf, kowa shaida ne, babu dare babu rana, amma yau gwamnatin jihar Kano bata san masoyinta ba. Yau gashi sai dukan gwamnatin jihar Kano ake. Kaf jihar Kano an rasa wanda zai fito ya kare gwamnatin jihar Kano. Mun kare ta da kuɗin mu, mun kare ta da lafiyar mu. Dole mu ci gaba da kira da mai girma Sanata Barau Jibrin a waiwaye irin su Alhaji Uwaisu Ala Kumuriya, mutumin da ba shi da appointment a fadar ka, amma yakan iya ɗauko dukiyarsa ya fito ya ce a faɗin Sanata Barau, a ce kaza, a ce kaza. Tun a lokacin G7 mutumin ne yake kashe dukiyarsa yake tsare-tsare a gidan mai girma Sanata Barau
Anya ba nema mai wani mukami kake
To ai in mun nema man ma ba mu laifi ba.
Ku bari mana shi ya ɗauye mai mukamin a karan
Ina so in gaya maka, to ai shi mai girma Barau Jibrin baya manta masoyi a siyasance. Mai girma Sanata Barau ne fa ɗaya tamkar da dubu, shine mutumin da a siyasance zaka nuna maka kai mukiyinsa ne a siyasa. Ina tabbatar maka da cewa amma Allah yadda zai gwangwaje ka da matsayin da zaka dawo masoyi. To ina ga irin in an ce mutum mai ƙaunar ka ne tsakaninsa da Allah, lillahi billahi, ina tabbatar maka da cewa wallahi tun da nake a siyasar nan, nake harkokin siyasa, ban taba ganin mutumin da yake kashe dukiyarsa akan abin da ya aminta da shi irin Uwaisu Ala Kumuriya. Ina tabbatar maka da cewa Uwaisu Ala Kumuriya ai shi ne mukami.
Dan makami yake yin ba.
Ina tabbatar maka da cewa ba burinsa mukami ba, ba burinsa wani abu ba, burinsa a zauna da mai girma Sanata Barau Jibrin ya gaya wa sanata irin tsare-tsaren da hidimar da yake wa al'umma da irin hidimar da yake so ya dora. Mutumin da ba riga yake nema ba, ba hula ba, mota ba. A siyasar jihar Kano bai tafi ya kashe wa Kawu Sumaila kuɗi ba, bai tafi ya kashe wa Kabir Alhassan ba, ya yadda ya tafi Kano ta Arewa ya hidima ga mai girma Sanata Barau Jibrin. Mu kuma a matsayin mu na 'yan halalin gidan Sanata Barau Jibrin dole mu haska mai girma Sanata Barau Jibrin masu ƙaunarsa.
Matashi ba da masu Ɗorayi kenan ɗan siyasa a Kano, wanda fitarsa ke da wuya sai ga shugaban ƙungiyar nan ta Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi da Garin Malam, wato matashi ɗan Miji Suya Gora na cewa a ci gaba da zagayen ofisoshin kusoshin gwamnatin Kano da ƙungiyar ta suke yi, yanzu haka dai ta kai ziyara akalla ofisoshi 29, har ma ya ce ƙungiyar ta lura akwai kusgunda a wasu ɓangarori, a don haka ya zama wajibi a samar da gyara tun gabanin ruwa ya ƙare wa ɗan kada.
Na farko muna gode wa Allah, muna gode wa al'ummar jihar Kano bisa yadda suke ba mu haɗin kai, musamman wannan zagaye da muke yi na wannan ƙungiya ta mu ta Kwankwasiya Media Forum. Kamar yadda muka ga al'umma, mun yi local government 29, yau gashi yau mun yi local government 30 daidai. Amma mai girma gwamna, mun haɗa ƙalubale musamman wannan zagaye da muka yi, akwai local government da muka je wajen kantomomi wanda yake akwai zargi mai ƙarfi, wanda yake akwai kantomomi guda biyar wanda za mu gaya ma sunan su, wanda yake in dai ba su zo sun gyara ba to gaskiya ba su da amfani a wannan gwamnatin. Domin irin wannan abubuwan da ake yi, duk wanda aka bashi appointment ko aka bashi matsayi, an bashi ne domin ya taimaki yan jam'iyya, ya taimaki al'umma. Ba wai a baka matsayi ka dinga hada-hada. Mana zargin wannan abubuwan da wancan tsohon gwamnati ta yi a ce kai mara sa hannunka ko kuma zargi yawa a ciki da sa hannunka ba. To mai girma gwamna, mu wanda tabbata za mu tabbatar da cewa mun kawo sunan su domin ka cire su, ka kawo mutane yan Kwankwasiya wanda suke shin al'umma, wanda suke so a kawo ci gaba.
Batu ake na cika shekara guda akan gadon mulkin jihar Kano, kuma al'umma suna ta koka ba wani abu da suka gani a ƙasa.
Abba Lafazi, duk wanda kaji ya ce haka mutane ne yan awon igiya, mutanen da muke zargin ciwon hasada ya musu katutu, musamman wannan shugaban yan hasada na Madobi. Da wannan nake so in kira, kaga kamar yadda muke yawo 44 local government, akwai kantomomi wanda suke iya bokin ƙoƙarin su su taimaki yan jam'iyya, su taimaki al'umma. Yanzu ka tafi ƙaramin hukumar Rimin Gado, Zangina, Galadima, Zango, irin wannan abubuwa da kake akan tsarin Kwankwasiya, shi da mu ci Allah saka mana da alkhairi domin baka ci amanar gwamna ba. Idan ka dawo mu da local government, Alai Sani Inuwar Dare kowa ya sha, kai ma baka ci amanar gwamna ba. Idan na tafi ƙaramar hukumar wato Kanal Usman Garin Malam, kai ma baka ci amanar gwamna ba. In ka dawo ƙaramar hukumar Kura, Baba Ya Haya, kai ma kana iya bakin ƙoƙarin ka domin ka tabbatar da cewa ka sauke nauyin da Allah ya dora ma. Saboda haka mu akan harkar nan ba wanda muke tsoro. In ka tafi Dala, shi hasken Dala wanda yake kantoma na Dala, shi ma yana iya bakin ƙoƙarin sa domin a taimaki yan jam'iyya. Wanda yake dai a bincike da muka yi, duba da wannan zagaye da muka yi, kamar yadda na ga al'umma, mun yi local government 30, to akwai list ina nan wanda muna bibiya, muna tabbatar da cewa mun ga kurakurai muna ba su shawara. Idan mutum bai gyara ba za ta kai ta kawo da har mun fito da abun nan mun ga mai girma gwamna, sannan mu ba shi shawara a cire su akan wasu taimakon al'umma.
Me yasa ba za ku mai da hankali akan ayyukan da zai raya ƙasa ba ko jiha a jihar Kano?
Abba Lafazi, wannan abubuwa ne a buɗe, kamar yadda muka zo muka yawo 44 local gama, wannan ƙungiya ta mu ta Kwankwasiya Media Forum ga ƙarshen jagoranci na, ba wanda muke tsora hakan nan. Duk wanda suke cewa ko da tsiya ko da tsiya tsiya da masu cewa kada Allah yake sun yi ba su yi nasara ba. Saboda kan harkan nan ba wanda muke tsoro. Idan an baka matsayi, an baka ne domin ka taimaki al'umma, an baka ne domin ka taimaki yan Kwankwasiya, ba wai a baka matsayi da kai sai yanka sai da zargi dinga yawa mai ƙarfi, ana zargin ka da siyan gidan gona ko ka sai gonaye. Wannan abubuwa ne wanda ba za mu yarda da shi ba. Mai girma gwamna, ka naɗa kwamiti mai ƙarfi. Akwai mutanen da kai musu appointment amma sun ce ba sa samun komai. Idan zargi ya tabbata, to mu akwai mutum biyu wanda muka je gurin su aka kawo mana korafin su, aka ce in an je gurin su suna ga al'umma ba sa samun komai. To mai girma gwamna, ga shawara, duk wanda ya ƙara cewa ba sa samun komai, za mu kawo masa sunan shi domin shi ma ka sauke shi, ka kawo masa taimakon al'umma. Kuma irin su Musa Ilyas da Burau da irin wannan Alhaji waye kake Alhaji Buguzun, ina so in tabbatar ma wannan tsari namu na Kwankwasiya abubuwa ne a buɗe. Alhaji Umar Marafa, ci gaba da taimakon al'umma, ci gaba da taimakon yan jam'iyya.
Dan Miji Suya Gora kenan, shugaban ƙungiyar nan ta Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi da Garin Malam, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Yakubu Ibrahim Dogarai, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.